Nan. Sai wanda ya ce ta ina, sai ce ni na san yadda zan yi. Sai can kuma kayi musu mu yi gasa, yannan ya saka kuɗi, ya saka kuɗi. Da shekarar ta zo kuwa kusan matan duniya duk sun juye sun zama haka. Sai gashin mace wai a ce a mai da shi gashi irin na magi, sai a mai da shi irin na kare. Sai ganta an jima ta zo da gashi baki, wani lokacin ta zo da wani fari, wani lokacin ta zo da kaza. Sannan wannan wato girar an shafa mata wani abu, gashin idan irin dodanniyan nan ne da ake nuna da a tatsuniya, a yi wata dodanniya da an ganta yara tana firgita. To yanzu shi mata suke, masu cosmetics ne suka ja su suka ɗora su akan wannan. To ya kamata su lura da abin da zai zama daidai, zai zama masu hankali, kuma zai zama sha'awa da kwalliya ga mazajensu. Wannan shi ya kamata su yi. Amma da abin da shari'a ta ce ta hana sai a bari, wadda kuma ta ce ta bar shi, wannan za a iya barinsa. To da haka ina ganin wannan wanda za ta shafa wani abu akan girarta, wannan shari'a ba ta hana shi ba, amma kar ta zama ta fito ta zama wata mai kama da dodanniya, ai abin da yake na masu hankali dai. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wannan tana tambaya ta ce da Allah malam, me gaskiyar lamarin game ɗaukar niyyar ramuwar azumi a haɗa shi da azumin sitta Shawwal a niyya guda ɗaya?
Assalamu alaikum. Ni ban san wannan ba, amma wannan da masu ilimi sun ce in mutum ya zo sittin min Shawwal kuma yana da ramuwa a kansa, to ba zai sittin min Shawwal ba, ramuwar zai yi. Domin wannan na ramuwar shine farilla a kansa, shine in ya mutu Allah zai tambaye shi. Amma sittin min Shawwal in ka gama rayuwarka a duniya kab baka taɓa yin sa ba, Allah ko tambaye ka ba zai ba, dan ba farilla ba ne. Saboda haka za ka yi niyyar yin farilla kawai, shi yake ramawa. Ko mutum ba zai bar farilla bai ce so yake amfana da sittin min Shawwal, saboda haka daga baya ya farilla, in ya mutu a wannan tsakanin ya shiga garari. Ya fara yi wa Allah wanda ya wajabta masa, wanda ya wajabta kuma tare da magiya da rarrashi da lafazi mai ban haƙuri mai ban daɗi, ya ce kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum. Rubuta muku aka yi, bai ce na farlanta muku ba, bai ce na tilasa muku ba, bai ce na tirsasa ku ba. Allah yana da ikon da zai ce abin nan ujbira alaikumus siyamu ko furida alaikumus siyamu, amma sai faɗa da harshe mai ban datsi wanda zai tausasa, ce kutiba alaikumus siyam. Yace ku yi haƙuri, ku yi ba kan ku farau ba, kama kutiba alal ladzina min qablikum, an rubuta wa waɗansu kafin ku zo, ku yi haƙuri ko ma ku yi. To wannan ya kamata a mai da hankali a rama. Amma aka zo ramawar, sun da masu ilimi a wanda suka ce idan ka zo rama wato azumin Ramadan a cikin Shawwal, in ya kai 6 ka rama shi, shikenan. Allah saboda karamcinsa, tunda dai a cikin Shawwal ɗin kai zai iya karɓarsa a mazaunin wancan azumin kuma ya rubuta maka ladan sittin min Shawwal ɗin, amma ba tare da sai ka yi niyya cewa azumi bi kai ba. Ba a gwama azumi bi a lokaci ɗaya, waya ɗaya ake kawai. So da haka wannan mutum ba za dai ka faɗi ba. Wani abin ba an wata larura ta zo ta hana kai in ba kai ba, Allah rubuta maka yake. Tunda Annabi alaihi ya gaya mana duk wanda ya saba yin wata ibada, wata rashin lafiya ko wani uzuri ya hana shi, Ubangiji zai rubuta masa ladan wannan abin ba tare da an rage masa komai ba. Wannan shi ya kamata mu kula da shi. Allah ya sa mu dace. Assalamu alaikum. Sai dai kuma kafin mu sauka, na so mu fahimta sittin min Shawwal ɗin nan ba sai an yi shi a jere ba, kuma ana raba tsakaninsa da azumi. Kar mutum ya ce ran sallah ma bari in ɗora dan in maza in gama in haɗa shi da Ramadan. In mutum ya wanda ya aikata haramu. Shi ne yasa Imam Malik ya ce shi amma karhanta yin sittin min Shawwal ɗin, saboda gudun kada jahili ya amfani da wannan damar ya haɗa shi da Ramadan ya aikata haramci. Saboda haka a fahimci wannan, ba a haɗe shi da ranar sallah. In mutum yana so wataƙila ran ɗaya da sallah ya iya farawa. In ya fara ran ɗaya da sallah shi, amma ya fara shi ran sallah ya ce shi kenan ma na haɗe shi da Ramadan ɗin, to wannan in yi na ranar sallah ya aikata haramun, dan Allah ya haramta yin azumi a ranar sallah. Wannan na fata mu kula da wannan. Assalamu alaikum.
A Malam, wannan suna cewa Allah malam addu'a su makaranta za su buɗe ta yara ƙanana, shine suke so malam ya yi musu addu'a, kuma suna so malam ya sawa makarantar suna da kuma ɗan littattafan da su rinƙa koya yara.
Assalamu alaikum. To Allah sanya alheri, Allah sa duk wata fitina Allah ya kiyaye ta, duk wani sharri Allah ya kiyaye shi, kuma Allah ya raya makarantar, ya raya masu raya ta, kuma sa mata albarka. Ba maganar sa suna, ina tsammanin ai proposal ake bayarwa, sai ta bada kamar guda uku, shi ma kafin ta bada ukun sai ta yi sallah ta ba wa Allah zaɓi, sai zaɓa mata sunan da ifi. To in ya so sai ta bada proposal ɗin guda uku, wannan addu'a da ta ba Allah zaɓi zai ba wa wanda ta ba wa shawarar, Allah zai haskaka masa ya zaɓa mata wanda Allah ya fi so. Shine maganar syllabus kuma sai ta faɗi irin wato mustawa na karatun, me take so ta yi, wane irin karatun take so, wane irin matsayi ne, firamare ce, nazare ce, kindergarten ce makarantar, tunda akwai kindergarten, akwai nazare, sannan akwai kuma firamare, kuma abin da isa sama. Saboda haka ban sani ba kindergarten take so ko kuma wata sama da ita nazare take so ko kuma firamare. To wannan shine ake buƙata. In an sani to sai a bata shawarar irin abin da za ta saka. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Amma malam, wannan suna tambaya cewa malam jiya an ba da addu'o'i da yawa da abubuwan da an kaito, da Allah malam muna so a ba mu addu'ar da za mu rinƙa yi kamar waɗanda suke da cutar aljan, musamman wacce take hana su zaman gidan aure. Wani addu'o'i za su yi?
Assalamu alaikum. Wannan ayatul kursi da ake da falaki nasu da za su iya yi, sai dai abu guda ɗaya su sani, wanda duk ruwa ya ci ya fara kiran hagu yana nutsewa yana fitowa bai isa ya fidda kansa ba sai an fidda shi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. Malam, wai Allah tana neman wani shawara malam, ɗanta ne ike bin malamai masu aibata sahabbai, to shine take so malam ya shawara, ta yi ta yi da shi ya ƙi daina, ya zai me za ta yi?
Assalamu alaikum. A ya fito masa za ta yi ta bayan gida, ba za ta nuna masa ƙauna da nuna cewa ɗanta ba ne. Wannan ta ɗauki matakin da zai ga da gaske take, amma abu na farko na biyu da za ta yi shine ta dinga masa addu'a, kada Allah ya bashe mutu akan wannan. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Allah yi wa malam jagora. Allah ya gafarta malam, wannan ta buɗe da addu'a da fatan alheri a kanka da iyalanka da baki ɗaya. Allah ya biya ma buƙata ta duniya da lahira. Ta ce Allah ya gafarta malam, na daɗe ina turo maka takarda amma bata iso ba sai bana, kusan shekara 3 kenan. Dan Allah dan annabi malam, buƙata ta shine ka roƙa min Allah da bakinka mai albarka. Wallahi malam miji nake nema ban samu ba, amma malam ko dan samu albarkarka na fi so a cikin almajiranka malam ka taya ni da addu'a. Salamu alaikum. Akarmakallahu, wannan ta ce mijina tun ina karama aka yi mana aure da shi, amma malam yanzu gashi na ɗan yi dabara tun ina yarinyar nan ya sa ni na yi ƙarya iri-iri, sai ya ce wai in yi alhaki a kansa. Malam ku haka yake ne ko wayo yake mun?
Assalamu alaikum. Wayan ne dai, don ai la tazuru waziratun wuzra ukhra, ba inda za a yi cewa laifi a kansa, in ta a kanta yake ai wannan shine. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Malam, na ji irin yadda malam ya magana akan abubuwa da tsarkake zuciya. Malam dan Allah a bani addu'ar da zan yi in daina ƙarya, hali na ce in ji ta.
Assalamu alaikum. Abu biyu zaki. Na farko dai An tambayi Annabi alaihi salatu wassalamu, mumini zai iya yin zina? Sai ce zai iya. Mumini zai iya yin rowa? Ya ce zai iya. Ce mumini zai iya yin ƙarya? Ya ce a'a. Tunda Annabi sai ce mai ita ba mumini ba ne, to wanda yake son kansa da arziki kar i mutu da wannan. Wannan sanin muninta shi zai sa ki ƙoƙari ki bari, kuma sai kin tirsasa kanki sosai, sai kin takura kanki sosai, kina gwaji a hankali a hankali a hankali, matakai matakai za ki dinga bi. In kina yin 10 a rana, ki yi ƙoƙari ki da ita 7, ana tafiya ki da ita 5, ki da ita 3, ki dawo da ita 2, ki dawo da ita 1, a hankali kafin wani lokaci sai ki bari gaba ɗaya. Wannan sanin illar wannan shi zai sa ki bari. Misali, wanda da ya ce garinmu da nisa, to ba kama shi ya kubuce ba. Duk wanda yake cewa garinmu ai da nisa, amma in ya samu kansa a gidan yankan kai ya samu ya kuɓuta, to ba zai ga nisan garinsu ba. To balle wadda take ta tafi wutar jahannama gadan-gadan, sanin wuta za ki tafi kai tsaye shi zai sa ki rabu da wannan. Dan abin duk da za ki ƙarya a kai ba shi da amfani, zuwa wani lokaci zai ƙare. Domin duk abin da ake ƙarya a kai wata maslaha ce ta abin duniya kawai. Saboda haka wannan shine abu na farko. Abu na biyu, sai ki ta addu'a. Sunan Ubangiji Alhayyul Qayyum, zaki ta yawan karanta ya hayyu ya qayyum, da kuma sunan Ubangiji Alquddus, ya Quddusu, ya Quddusu, ya Quddusu. Ya ga da gaske kike, ina son ka raba ni da siffan nan mara kyau ta ƙarya. To in Allah yadda Ubangiji sai ya saurare ki, sai ya raba ki da ita. Saboda ka wannan roƙon Allah subhanahu wataala ya yaye miki wannan siffa, mu kuma ya raba mu da ita. Allah ya sa ba mu da ita, in kuma muna da ita mu ma da mu da ke Allah ya raba mu da ita, kai sa mu da wannan siffa mara kyau. Sauran siffofi ma da ba su da kyau da wasan kansu, wannan roƙon Allah ya raba mu da su. Ne da mu tsarkaka zahiran mu batin. Assalamu alaikum.
Allah yi wa malam jagora. Akar makalla, wannan ta ce ni ma'aikaciyar lafiya ce, ina karɓar haihuwa, ina son malam ya taimaka min da addu'ar da zan dinga yi yayin da mata suka zo min suna naƙuda. Malam, menene matsayin mijin da yake sa mace ta karya azumi, shi ma kuma wai alhakin a kansa?
Assalamu alaikum. A wannan ba wani alhaki da zai zauna kansa. Ai wannan in mace ta yadda za ka yi ma ta nuna jahilci ai. Bai kamata wadda za ta yi wannan a yi mata uzuri a gurin Allah, ita ce wacce ta musulunta. Ita ma ƙa'idar shari'a kafin wata 6. Duk wacce ta musulunta wata 6 in ta aikata irin wannan a gurin shari'a ba ta da hanzari. Ba ta da hanzari. Saboda haka ba daidai ba ne wannan. Saboda haka azumin ya karye, sannan kuma kafara ta kama su duka. Kowanne sai ya yi kafara. Ita sai an yi ta yi kafara shi ma, amma a ƙa'idar shari'a tunda shi ya sa ta, shi zai biya kafara kansa ya biya tata. In ba azumi za su yi ba, za su ciyar da mutum 60 nasa da nata. Sannan kuma a sani idan mutum ya yi wannan abin da zai ja masa kafara, Annabi alaihi salam yana cewa da za ka yi kafara shekara 100 ba fa za ta yi daidai da wannan azumin da ka karya ba. Haɗari ne abin da Allah ya rubuta maka na asali ka ta kau da shi. Rashin tsoron Allah ne ke sa haka. Kuma wannan abin shaidan yake sa mutum yi ba mai ɗakinsa ba ce me zai siya karya azumi. Wannan ba daidai ba ne. In an yi kafara ta hau kanta ta hau kansa, kuma shi zai mata kafara, amma ba wani zancen alhaki a kansa. Alhaki na kansa yana kanta. Kuma kowannen su ko da zai azumin shekarunsa gaba ɗaya ba za su warware wancan, ba za su mai da wancan azumin da suka karya ba. Saboda haka laifi ne babba da ake jin tsoro. Abin da ake tsoro ga irin wannan, aka je kiyama Allah ce da ramuwar da wannan kafara da aka yi ce ba ita ke so ba, wancan da ya karin yake so, to ta ɓaci, ko ba wanda zai canja Allah. Saboda haka ake jin tsoronsa, ba a masa gaba gadi. Kuma daga cikin sharri na duniya gaba ɗaya da fi kowane sharri sharri shine ƙarfin hali a yi wa Allah takakka a yi masa abin da ya hana. Wannan shi fi komai sharri.
Kamar yadda takawa ita kuma tafi komai alheri, shine jin tsoron Allah ya fi komai alheri. Saboda haka wannan shine abin da ya kamata mu kula. Ina jin ita ce tambayar ko? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na wata an ce karɓar haihuwa. Ai annabi sai ya fitar da abu. Na Fatima radiyallahu anha za ta haihu, ya tura Ummu Salama da ɗaya daga cikin matansa wajen su uku ya tura, ya ce ku tafi ku je ta haihu a hannunku. Kaga ya tura su karɓi haihuwa. Sai ce in kuka je ku karanta mata inna rabbakumullahu allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin summa stawa 'ala al-arshi yughshi laylan nahara yadlubuhu hasisan wa shamsa wal qamara wan nujuma musakhkharatin bi amri ala lahul khalqu wal amru tabarakallahu rabbul alamin ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya innahu la yuhibbul mu'tadin. Har zuwa ƙarshe ayoyi uku ne ce za ku karanta, suna karanta mata falaki da nasi ta haihu a nan. To wannan shi ake yi. Wanda ba zai iya waɗancan ayoyin ba sai karanta falaki da nasi lokacin haihuwa. Wa'yansu shaidanu da wa'yansu fitinu da wa'yansu aljanu da za su iya lallaɓawa su cutatar da matar ko cuci ɗan, to Allah sai kare wannan. Assalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alheri. Allah ya sa malam ma'aiki ya ma da hannunsa. A akar makan Allah ya sa zuto wannan mata ta zo da biro da takarda. A malam, wannan ta ce matar da mijinta ya mutu sai 'ya'yanta suka hana ta yin aure, alhali ba ta wuce auren ba. Malam, ya ta iya ɗaukan magana 'ya'yan ko a'a za ta iya share musu ta auren?
Assalamu alaikum. A nan 'ya'yan ba a san shekarunsu ba. In ƙanana ne akwai buƙatar a kula da maslaharsu. Wannan shine na farko. Na biyu kuma, ita mace in tana da 'ya'ya, in ta zo aure kuma ɗanta shine waliyinta ba mahaifinta ba. Sau da mahaifinta yana iya bata kowane irin wulakanci, amma ɗanta ba zai karɓi wulakanci ba. Wannan shi sa shari'a ta bashi shine waliyi. Amma shari'a bata hana mace ta sake aure ba don mijinta ya rasu. Wannan za ta iya daidaitawa da 'ya'yanta su tararrashe su, amma ta tabbatar ta auri wanda 'ya'yan ba za su samu naƙasa a gurinsa ba. Wannan shine abin kulawa. Sannan idan 'ya'yanta ƙanana ne, mu daina abin da ƙasashen Hausawa suke yi. Mace kamar a ɗaukan take kamar wata kaya da yani neman kai ake da ita. Da mijinta ya rasu kawai sai a hura wuta. Wani shi kuma yana ganin ta zama maho, kawai sai ya aure ta haka ya ta wulaƙanta ta kurin a banza. Ta tafi, iyayenta da yan uwanta sun tilasta mata ta je ta aure shi, yana ganin maho ya aura. Ba shi da wata dangantaka da ita, ba wata hayayyafa tsakaninsu, ya ɗauke ta a wannan. To 'ya'yan kuma su tozarta. Wani ma ya ce ba za a kai masa 'ya'yan gidansa ba, wani ma ya ce ba za su je ziyara gurinta ba. To akan me za ta yi wannan? Duk al'umma mai hankali ba za ta yi haka ba. Annabi alaihi salamu ya taɓa zuwa ce zai auri Ummu Hani, yar Ose na Ali radiyallahu anha, 'ya'yanta huɗu. Da can annabi sai ya so ya aure ta tana budurwa kafin annabta. Bayan zuwan annabta mijinta ya rasu. Naka gaba ɗaya to nasu zai tozarta. In na mai da hankali na akan nasu gaba ɗaya, naka zai tozarta. Don haka na zaɓi in kula da 'ya'yana. Sai da ya mata jinjina, ya ce khairun nisa'i nisa'u Quraish, mafificin ma alherin mata matan Qurayshawa. Ar'ahunna ala zaujin fi zati yadin wa ahnahunna ala waladin fi sigarihi. Haka ya mata wani jinjina, ya ce matan Qurayshawa masu hankali, wanda suke da kima da daraja, suka san haƙƙin miji, suka san haƙƙin 'ya'ya. Kaga bai ce mata kin yi asara ba da kika kasa auren Muhammadu Rasulullah sallama, amma jinjina mata ito. Wannan ana so matan mu su lura da irin wannan. Al'umma wata kula da 'ya'ya.
Kawai ita dai so ake a tura ta ta yi aure, 'ya'yan su tozalta. Lallai sai an samu inda 'ya'yan za su zauna, musamman ta tarbiyyance su, ta riƙe su tukunna. In suka kai munzili to ta yi aurenta. Su ko mazan da suka zama suka girma, in za ta yi auren su tabbatar ba ta auri wanda zai zama abin kunya gurinsu ba, ko zai dinga ci mata mutunci. 'Ya'yan suna ji suna gani mijinta ne bayan da za su, yana ganin mahoci kawai, daman ta riga ta wanda ya aure ta da shi ne ta komai da shi, shi ba ta dangantaka kawai sai ta biyan bukatarsa. To sai da hankali ake yi. Kamar jiya da na faɗi abin da na Ummu Salama ta yi wa Annabi alaihi da ya ce zai aure ta, ba ta yadda ba sai da ta yi masa jarrabawa guda uku. Ta ce ni tsohuwa ce, sai da ta tabbatar ba wannan matsala, ya ce namiji na iya aure wacce ta girme shi. Kaga ta samu tabbas cewa ba za ta wulaƙanta ba, cewa ya auri an tsauri tsohuwa. Sannan ta ce ina da 'ya'ya, ya ce a zan riƙe su, Allah ne zai riƙe su ba ni ba. Sai ta samu tabbas ɗin makomar 'ya'yanta. Sannan ta ce tana da kishi. Abin da sa ta ce tana da kishi, ta san cikin kishiyoyi za ta tafi, kar ta je ta shiga a mai da ita bora, a wahal da ita, a ɗauke ta a bakin kuma. Sai da ya ce zan maki addu'a akan wannan. To ma'anar wannan, ta san in yi addu'a kuma zai kula da ita, ba zai bata ta tozalta a tsakaninsu ba. To wannan shine abin da ake, sai da ta nemi wannan lamunin guda uku sannan ta da ta yi aure. Wannan sako ta ba duk matan duniya wanda wani abu ya faru mijinsu ya mutu suke za sake aure, sai sun samu wannan tabbacin tukunna. In ba samu wannan ba to ba za ta yi aure ba. Assalamu alaikum.
Da alheri. Assalamu alaikum. Malam, wannan suna tambaya ne, suna so da Allah malam so muke ka ba mu shawara ko addu'a da za mu don Allah ya ƙara mana juriya da haƙuri da mazajenmu, saboda wasu mazajen ba sa ɗaukar nauyin ciyarwa, shayarwa, sutura, magani ko tarbiyyar yara, ba su ɗauke ta a bakin komai ba, saboda har cewa suke wai ai ba dole ba ne. To shine suke so malam ka ba shawarar me za su yi.
Assalamu alaikum. A shawara ta farko dai, wanda suka riga suka fada sai su yi haƙuri. Amma shawara ta farko shine kar a yadda 'yan baya su fada irin wannan. Annabi alaihi salamu sai da ya fito ƙarara ya ce mana, iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu illa tafa'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Duk wanda ya zo neman aure, ma'auni biyu za a auna shi da shi. Farko a kula da addininsa, shin yana kimanta addini? Addini yana da matsayi a gurinsa, yana yadda da zancen Allah da zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kuwa? Shine dinahu. Khuluquhu ko mutum ne mai ɗabi'a mai kyau, yana da ɗaukan nauyi, yana da jajircewa, yana da mutunci, yana da mai faɗa masa iji. To in aka same shi da wannan, annabi alaihi sai ce duk wanda ya zo neman aure kuka same shi da wannan to ku aura masa. In kuma kun ki kuka yi gaban kanku, fitina da ɓanna mai girma za ta auku a duniya. Yau ba gashi ita ce kuka faɗa ai. Sannan yanzu ba a wani abu sai wanda ya kawo kayan al'ada. In ya kawo kayan lefe, kayan kuɗin, kayan zance mai kauri, yawa ne sai a ce za ta huta. Amma kanari ce ya kare. Ba a buƙatar mutum kanari, sai mutum wanda yake mai magana kafaffiya. Shi sa na ce wanda suka fada sun fada sai su yi haƙuri, amma nan gaba wanda za su zo a ƙoƙari a dinga kula da wannan. Inda ana kula da wannan da kirki ya dawo cikin mutane, da kirki ya dawo. Akwai wani da ya ce wani ɗan uwansa ya zo ya ce yana son zai aure yarsa, sai ya ce to ya ta bani zai aure ta sai hafizin Qur'ani. Da baya karatu, sai yana faɗar wannan, ya ce kafin kwana 7 sai gan shi da kanta meman allo, an yi rubutu yana karanta, kankace mai wannan haya izifi 30. Ya ce sai ai daman barin aure sasakai shi yasa maza suka lalace. An mai da mace kamar atamfa a kanti, duk wanda yake son ya je biya kuɗi sai a bashi. Amma yana zuwa aka ce ɗan waye, ɗan suwane ne, me ya tarbiyyarsa aka ji, yana da sana'ar yi? Eh, yana da ita. Shin a danginsa akwai wanda zai gaya masa ya ji? Akwai wanda zai gaya masa ya ji a danginsa? Eh akwai, to ku bashi. Amma aka ce sallamamme ne, duk wanda ya gaya masa a danginsa ba zai ji ba, to ko ya za ta mutu kar ku ba ta shi.
In ya ƙi ci da ita, ana gaya wanda yake iya faɗa masa, ce ai wane fa baya ci da iyalinsa, ce ku ƙyale shi, shi ɗin zai wannan, ce kai wane ba ma son shigantaka, ka je kai kaza, zai yi. To haka ake yi. Saboda haka wannan shine magani. Tunda Annabi alaihi ya ce mana ya zaɓa, ga abin da ya zaɓa mana, ya ce in ko muka ƙi ji to fitina da ɓanna mai girma za su afku, to gashi sun afku. Saboda haka sai a ƙoƙari yanzu a komo kan hanya, domin arruju ilal haqqi khairu min at-tamadi alal batili. A dawo kan gaskiya yafi akan a nace a zarce akan ɓanna. Sai ku gyara wannan. Wa'yanda suke ciki kuma abin da za su yi haƙuri da kuma yin addu'a, Allah ya gyara halayen mutane a irin wannan. Sai kuma matakin da shari'a ta ce, idan mace ta samu kanta miji baya ciyar da ita, baya shayar da ita, baya wa 'ya'yanta, to tana da hanya uku. Hanya ta ɗaya ita ce wadda shari'a ba ta so, ta kai gaban shari'a, shari'a ta raba aure, wannan shari'a ba ta son wannan. Hanya ta biyu shine ta ciyar da kanta, ta tufatar da kanta da 'ya'yanta, dinga rubutawa bil bashi, duk ran da Allah ya hore masa ko ya ga Allah ya da kan hanya sai ta miƙa masa ibiyata. Hanya ta uku wadda suka ce ita ake so, ita ce in tana da hali to ta ciyar da kanta, ciyar da iyalin, amma da niyyar ta ba mijin sadaka. Shi ta ba wa sadaka, cin da ta yi shi ya ciyar da ita, cin da 'ya'yan suka yi shi ya ciyar da su. Saboda haka Allah zai ba ta ladan sadaka, zai ba ta ladan sada zumunci, sannan kuma zai kama mijinta a lahira da laifin tozalta iyalinsa ba. Wannan shi ake kulawa. Sannan su maza su sani, Annabi alaihi salam ya maganar ciyar da dukiya tana da alheri, amma sai ya ce wa biman ta'ulu, ka fara da wanda suka rataye a wuyanka, Allah zai tambaye ka akan su. Sannan ciyar da iyali ya fi komai alheri. Annabi alaihi salatu wasalam da kansa ya ce ɗauko kuɗi kai musulmi, ka ɗauko, ya ce to raba huɗu, ka raba, ya ce to ɗaya ciyar da miskinai, ɗaya sai bayi ka ‘yanta, ɗaya ba sojoji su tafi jihadi, ɗaya ka ba iyalinka su ci. Sai ce wanda ifi lada gurin Allah ifi nauyi shine wanda iyalinka suka ci. Babu abin da yafi wannan alheri ba kankane ba. Saboda haka abu ne babba da ya kamata mazaje su yi. Sannan kuma bayan alherin da za su samu, sun gina baya, bayansa za ta yi kyau, domin abin da iwa yar wani, to in yana da ya mace in ta tafi gidan miji sai a saka a kanta, ko ba zai so a yarsa haka ba. Saboda haka dan ya rufe asirin zuri'arsa ya kamata ya ciyar da iyalinsa, ya girmama su, domin iyayen suna son suka bashi. Wannan su ne ababen kulawa. Sannan da wasiyar da Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa a maganarsa ta ƙarshe, ittaqullaha fin nisa'i wastausu bihinna khaira. Ku ji tsoron Allah cikin sha'anin mata, ku riƙe su da alheri. Akhastumuhunna bi amanatillahi, kun karɓo su daga gidajen iyayensu da amanar Allah, kuma kun halatta su da kalmar Allah, saboda ku ji tsoron Allah ku kiyaye su. Wannan haka ake son maza su kula. Amma a ƙarshe maganar da nake so shine a canja tarbiyyar 'ya'ya maza yanzu. Duk wacce ta haifi ɗanta ta canja tarbiyyar ɗan. Ma'anar tarbiyyar shine duk al'umma mai hankali a cikin tarbiyyar 'ya'ya sai ta ɗora su akan yi wa al'umma hidima ba tare da zan samu komai ba. A ɗora mutum akan yi wa al'umma hidima ba tare da zai fidda riba ba, to a nan ne in kai masa aure ba abin da ba zai ba. A nan ne duk inda ya samu kansa a aikin gwamnati zai tsaya wa mutane aiki bil haƙƙi, baya buƙatar cin hanci. Amma in aka bar mutane babu wannan, to ba wani abu da za su iya wa ɗan adam a duniya wanda ba sai sun fidda wata riba ba. Sannan wani abu da Abul Ala al-Maududi ya rubuta shi ma ya zo ya ce tunani da manufa ta yaɗa ƙayyade iyali haka za ta mai da maza. Domin a duniya babu abin da mutum ke so irin ɗansa. Yana so ɗansa ya fi shi arziki, yana so ɗansa ya fi shi komai, kuma duk abin da ya mallaka a duniya so yake ba ɗan. Sai da aka cire masa ƙaunar ɗan a zuciyarsa cewa kar ya haife shi. Ya ce to wanda ya daina ƙaunar ya haihu, to babu ran da zai zo ya taimaki uwarsa.
Ba ran da zai ɗau nauyin ubansa, ba ran da zai ɗau nauyin wansa ko ƙaninsa ko yarsa ko ƙanwarsa in bala'i ya faɗa musu, ba kuma zai iya ɗaukar nauyin matansa ba. To dama sun ce shine consequences da zai biyo baya. To gashi ya fara biyowa. Saboda an maida mutane zama sangartattu. Da ma aka shiryo wani abu yana tafiya a hankali a hankali, masu hankali suka kalle shi za ce zai zama kaza nan gaba, zai zama kaza nan gaba, zai zama kaza nan gaba. Saboda haka an fito muku da fuskokin da abubuwan suke. In an ɗauki wannan matakan, in Allah yarda wani ɗan zubi ya tafi kaɗan, za a nemi wannan abun a rasa, sai dai a yi labarin da an taɓa yi. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alheri. A malam, wannan suna tambaya cewa mai gidansu ne kafin ya rasu ya ba da umarnin a gina masallaci. To bayan ya rasu an gina masallacin, to shine suke so shin shi ma ina da lada? Sai dai ba su yi bayanin da wani kuɗin suka gina ba.
Assalamu alaikum. A dukiyarsa ce, ai ya zama wasiya kenan yayi. In aka rubuta, in aka gina nasa ne, shi Allah zai dinga kaiwa. Wanda suka tsaya suka yi wahalhalu wajen ginin, su ma Allah zai ba su kamasho, amma ladan kacokan nasa ne. Amma da bai yi wasiya ba, su suka gaji kuɗin suka je suka gina, Allah ba zai ba shi ko ƙarfin fana ba. Assalamu alaikum.
Malam, wannan tana tambaya cewa malam, wai ziyara ta je gidan ɗan uwanta, sai na tarar matarsa ba ta nan, sai ya kai ni gidan maƙota, amma su maƙotan ba sa sallah, sai suka bani wani abu in ɗaura a haɓar zanina, wai ‘yata za ta yi farin jini. To yanzu kusan wajen shekara 40 kenan da yin hakan, ita kuma gashi abin ya dame ta. Shi ne take.
Assalamu alaikum. Abin da ake fata ilimi. In al'umma ta yi ilimi shikenan ta fita daga haɗari. To tunda abin ya riga ya auku, ai ya auku. Abu ɗaya ne kawai, tuba. In kika nuna Allah baki ji daɗi ba kin tuba, shikenan ya wuce. Sai wannan ta jawo in ba mu wani sirri na malaman musulunci. A ran da na yi lakca a can waccan makaranta wajen maza, na ba su wannan. Sha Ubangiji a Ƙur'ani yana ta talla na wani alheri, sai ce hibbu sabirina, Allah yana son masu haƙuri. Amma ba ka da tabbashin kana da haƙurin, ba ki da tabbashin kina da haƙurin da Allah yake so. Yuhibbul muhsinina, yana son masu kyautatawa. Ba ni da tabbashin ina cikin muhsinuna, ba ki da tabbas. Yuhibbul muttaqina, yana son masu tsoron Allah. Ba ni da tabbashin ina da tsoron Allah, ba ki da tabbashi. Duk siffofin nan da yake lissafawa yana cewa yana son masu isu. To ƙwaya ɗaya ce muke da tabbas a kai, ita ce zan ba mu kowa ya ƙoƙari riƙe a kanta. Ita ce hibbut tawwabina, yana son masu tuba. To wannan da ka shiga ciki kana da tabbas kana ciki, to sai ka samu wannan soyayya ta Allah. To ya ƙoƙari mu ɗauki wannan siffar cewa da mun tuba yana son wanda suke tuba. To ita ce siffar da muke da tabbas muna da ita a cikin duk wanda yake cewa yana son masu ita, ko mu riƙe ta ƙamƙam har mutuwar mu, to sai mu mutu da soyayyar Allah a gare mu subhanahu wataala. Assalamu alaikum.
Allah ya saka malam da alheri. Sai tambaya ta ƙarshe, sai kuma masu addu'o'i. Ce malam, wai ta wannan tana tambaya ne, mijinta ne i tafiya sama da shekara ɗaya bai dawo ba, kuma sai ya ga dama yake yi musu aiki. To shine suke so malam, ya halatta in ci gaba zama da shi, kuma menene matsayin zaman na da shi?
Assalamu alaikum. Wannan tambayar ta farko ba tawa bace. Magana ya kamata in ci gaba zama da shi ba hukuncin shari'a bace, shawara ce wannan da abokan shawara ta za ta yi. Amma ya matsayin zamanta da shi shine tawa, shine matsayin shari'a. Matsayin zamanta da shi aurensu yana nan, shine matsayi, kuma akwai cuta a cikin auren, shikenan wannan. Amma ta ci gaba da zama da shi ba za ta yi wannan shawara ce, kuma abokan shawara ta za ta je ta yi shawara da su. Assalamu alaikum. Ne akan cewa a yanzu wannan zamanin ana samun bambancin fatawoyi.
Wannan ya faɗi fatawa, wancan ya faɗi fatawa, mutane sukan zama to a kiɗime. To wannan ba matsalar Najeriya ba ce kaɗai, duk duniyar musulmi tana cikin wannan bala'in. Duk duniyar musulmi tana cikin bala'in matsalar fatawa. Amma abin da ya jawo wannan shine kowa ya ɗauki rigar malanta ya saka wa kansa. Sannan kuma a yanzu ana yi wa fataucin fatawa. Ita kuwa fatawa ba a sadakarta kuma ba a fataucinta. Ƙa'ida ta kenan, in malami ya ba da fatawa a Algeria to ba za ta yi aiki a Najeriya ba. In ya ba da ita a Tunisia ba za ta yi aiki a Najeriya, domin bai san haƙiƙanin rayuwar mutan Najeriya ba. Yanzu fatawar da aka bayar a Algeria da su Sahara, aka ce mutum ya saki matarsa za a raba dukiyarsa biyu a bata rabi, wannan fatawar ta daidai a can ba za ta yi daidai a Najeriya ba. Saboda mai? Saboda su can kiwo suke. Ita ce take zuwa ta kiwon raƙuma ta komai, da ita da shi aiki daidai suke. Ta gama rayuwarta a wannan, ya sake ta ya kore ta, ya cuce ta. Saboda haka sai a sa shi ibata. Wannan ko ba wani abu, ba wani aiki suke tare ba. Saboda haka akwai wato taƙiƙul manaɗi shi ake buƙata. Kuma mutum zai ba da fatawa, ba a so ya ba da fatawa sai ya gane haƙiƙanin abin da ake ciki. In ba haka ba zai ba da fatawa da zai ja kashe-kashen kai in aukan wata matsala ce ta iyali. To wannan azama aka samu kai, musifa aka samu kai a ciki a duniyar musulmi gaba ɗaya ta wannan rikicin fatawar. Kowa ya zo ya shiga yana ta yinta, amma ita tana da ƙa'idoji da ƙa'idojin yinta da iliman da ake bi a taka, da kuma karatu da ake so mutum ya yi mai zurfi, da kuma sanin halayyar jama'a, da sanin sharrin ɗan adam, da kuma sanin al'adar mutane da kuma zamantakewarsu. To da shi ne ake iya kallo, to sai a ba da fatawa ta hankali. Kuma za a ba da fatawa sai an roƙi Allah akan ka ai kuskure wajen ba da ita. Sannan duk wanda zai ba da fatawa sai ya zama yana tunanin fitar sa a gaban Allah da fitar wanda ya ba fatawar gaban Allah, ba wai ya samu gindin zama gurin wanda ya ba fatawar ba, ko ya ce masa ya burge shi ko ya zama ya ba da abu mai laushi-laushi. Fitar ka a gurin Allah da fitar wanda aka ba fatawar a gurin Allah shine. Sannan a ƙarshe ina roƙon Allah kar ya